Kullum abin da muke faɗi, na rantse maka da Allah, duk ranar da aka ce wannan yaron ya samu gwamna, sarakunan Kano ina tabbatar maka sai an cire su. Wannan sarakunan guda biyar, kuma billahi azimu sarkinmu na nan Kano ta tsakiya, wallahi wallahi burinsu su cire shi su kawo sarkin da aka cire murabus.
Wannan kwamanda kana ko kwanan nan ya fito yana baranta kan cewar zargin da ake ba fa haka ba ne.
Wallahi Billahi lazi ƙarya ne, taƙiyya ce.
Ba shi da niyyar cire kowane sarki.
Waɗannan mutanen da ba sa ƙaunan masu kuɗi, suna rigima da masu kuɗi, suna baƙin ciki da masu kuɗi, suna baƙin ciki da wasu malamai mutanen kirki, suna baƙin ciki.
Masu dai handama suna bakin shi da masu handama da babakere.
To ai su ma masu handama da babakere ne, shugaban su ya yi isa, mun san dai lokacin da yi, mun san lokacin da aka tsaye da shi takarar gwamna, me yake da shi a lokacin? Iyayen gida ne yake da su tsayayyu da suka ɗaura gindi, Musa da Musa, sanata da Babu Musa, Musa Gwadabe, su suka ɗaura gindi, zama ba abin da yake da shi. Yau kuma fa suna magana wai akan ilimi, akan ilimi, makarantar mai gidansu yanzu ɗan talaka bai isa ya shiga ba. Ka zo ka ce wai ba manufarsu ba. Billahi lazi ina gaya wa talakawan jihar Kano kar su yadda su zaɓi jam'iyyar NNPP. Wannan yaron da baya ganin kimar 'yan kasuwa, baya ganin kimar malamai, baya ganin kimar masu arziki, suna gaba da shi, saboda haka mai gidansa yake gaba da masu arziki. Ku ɗauko su ku zo ku ce za ku gona, za ku ɗanɗana kuɗa ku. Wallahi duk rushe-rushen da kuka sani, Kano za ta zama watan maimakon mu nemi kuɗi sai dai mu nemi kwanciyar hankali. Sun wa yara wuɗu ba, sun wanke musu ƙwaƙwale yanda yake ba sa ganin mutuncin kowa, yanda suke ganin mutuncin jagoransu ba sa ganin mutuncin mahaifansu waɗanda suka haife su. Wannan mutumin shine zaka zo ka ce zaka ɗauka takarar gwamna? Billahi lazi dai ranar da watan talakawa suka kuskura suka zaɓi wannan yaron, na rantse maka da Allah sai Kanawa sun yi kuka da hawayensu. Na farko dai ka san babu tashin hankali a duniya yadda talakawa suka ci gaba. Ko kai ɓangaren Bagwai, ina kai, waye sarkinka? Ba sarkin Bichi ba? Ka duba irin alherin da ya kawo muku. To in suka cire shi yaya za ku ji? Sai a ce sai kun zo Kano sannan ku zo ganin hawan sarki. Mutanen Ƙaraye ya za su yi? Mutanenmu na Rano ya za su yi? Mun samu ci gaba fiye da tunanin mutane. Duk iyayenmu na ƙauye da ƙannenmu da yayyenmu idan suka zo aka ce sallah ta zo, Rano suke zuwa su yi hawan sallah, ko a keke mutum ya zo. Amma ina tabbatar maka burin su kenan, aƙidar su kenan, sai sun cire har gobe. In suka ce ba za su cire sarakuna ba, ƙarya suke maka, taƙiyya ce. Wannan yaron da ba shi da tarbiyya irin ta siyasa.
Amma kuma kwamanda, idan aka duba kai kana ta mai da hankali kan batun sarakuna. Ya faɗi manufofinsa, idan ka dubi ɓangaren ilimi yana da manufa mai kyau, ɓangaren ilimi, ɓangaren noma, ɓangaren raya karkara. Manufofinsa da yawa suna cewa ya fi na sauran wasu 'yan takarkarin ma, ba wannan iya jihar Kano ba.
Ba gaskiya ba ne da kake cewa manufar raya karkara, shi ya san karkara, ai ba dan karkara ba ne. Ka daina irin wannan magana. Siyasa ita babu irin, idan kana neman nasara babu irin maganar da ba za ka faɗi ba. Amma duk abin da ya faɗa ƙarya ne, yaudara ce irin ta siyasa. To shi da baya ganin girman manya, baya ganin girman talakawan ma, wace zai zo yi musu wani abin kirki? Kai bari in gaya ma, wallahi wannan yaron Abba ga baƙo rashin sani ga ɗan gari ganganci, ba mai zaɓarsa ya zama gwamna. Ai mun shiga uku idan muka zaɓi jam'iyyar NNPP. Yanzu idan ka ɗauko wannan sanatan tsuntuwa da aka yi a lokacinmu jam'iyyar ANPP, Rufa'i Sani Hanga, billahi lokacin da ya ci zaɓe, ca ike ca ma da aka ce ya